A labaran na yau za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya Allah wadai da zubar da jinin 'yan ƙasar da aka yi a jihar Borno. A kuma labaran za ku ji cewa rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin kama motoci marasa lamba. Daga ƙasashen ƙetare a labaran za ku ji cewa asibitocin Gaza za su iya daina aiki nan da awa 24 saboda rashin fetur. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 1 ga watan Yuli shekarar 2024. Shugaba Bola Tinubu ya Allah wadai da harin ƙunar baƙin waken da ya kashe akalla mutane 18 a garin Gwoza na jihar Borno. Shugaba Tinubu a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi ya ce harin babban abin tashin hankali ne, kamar yadda kakakin shugaban Ajuri Ngelale ya fitar. Shugaba Tinubu ya jajanta iyalan mutanen da harin ya ritsa da su, yana mai cewa harin wata alama ce cewa maharan suna fuskantar matsin lamba daga jami'an tsaro da ke aikin daƙile ayyukan mahara. A nan kuma gwamnatin Amurka ta yi Allah wadai da harin ƙunar baƙin waken da aka kai garin Gwoza na jihar Borno a ranar Asabar, inda mutane 18 suka mutu, wasu da dama suka samu raunuka. Ofishin jakadancin Amurka a ƙasar nan ya bayyana harin a matsayin tashin hankali. Mutane fiye da 30 ne suka samu rauni a harin na ranar Asabar, wanda ake gani yana cikin mafiya muni a 'yan watannin nan. Rahotanni sun ce wata mata ce ta tayar da bam a jikinta a tsakiyar 'yan biki. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Borno ta ce daga baya kuma wani bam ɗin ya fashe a wajen jana'izar waɗanda suka mutu na farko. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin kama dukkan motoci marasa lamba da ke yawo a faɗin birnin. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar ASP Josephine Adeh ta fitar, ta ce kwamishinan 'yan sandan birnin ne ya bayar da umarnin don kakkaɓe ayyukan ɓata gari da ke fakewa da tuƙin mota suna cutar da al'umma. Rundunar 'yan sandan birnin Abuja ta damu matuƙa kan yadda ake tuƙa wasu motocin a birnin da lamba ɗaya kacal a jikinsu, da ma waɗanda ba su da lamba har fiye da lokacin da doka ta yarje, wato ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na maraice, kamar yadda sashe na 25(5) cikin baka na dokar sufurin birnin Abuja ta shekarar 2005 ta tanadar. 'Yan sanda sun kuma aike da makamancin wannan gargaɗin ga masu sayar da motoci, sannan ta yi kira a gare su da su kaucewa ajiye motocinsu a wurin da doka ba ta amince da hakan ba. Sanarwar ta ce an ɓullo da dokar ne domin kakkaɓe ayyukan ɓata gari da ke fakewa da hakan wajen cutar da al'umma. Da ƙasashen ƙetare kuma, yaƙin da Isra'ila ta kwashe aƙalla kwanaki 268 tana yi a Gaza ya kashe Falasɗinawa aƙalla 37,834, wanda galibinsu mata da ƙananan yara ne. Sannan kimanin mutane 86,858 sun jikkata. Kana fiye da mutum 10,000 na binne a baraguzan gini, kuma Isra'ila ta sace kusan mutane 9,500. Ma'aikatar Lafiya ta Gaza ta yi gargaɗin kan cewa asibitocin birnin za su daina aiki nan da sa'o'i 48 sakamakon rashin man fetur. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta yi gargaɗin kan cewa sauran asibitocin da cibiyoyin lafiya da cibiyoyin samar da oxygen za su daina aiki nan da sa'o'i 48. Ma'aikatar ta ce sakamakon hana shigar da man fetur cikin birnin wanda da shi janaretocin asibitocin ke aiki shi ya janyo hakan. Baya ga man fetur, kayan abinci da magunguna na daga cikin ababen da Isra'ila ta saka takunkumin hana shiga da su Gaza. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran ku ji cewa Shugaba Tinubu ya Allah wadai da zubar da jinin 'yan ƙasar da aka yi a jihar Borno. A kuma labaran ku ji cewa rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin kama motoci marasa lamba. Daga ƙasashen ƙetare a labaran kun ji cewa asibitocin Gaza za su iya daina aiki nan da awa 24 saboda rashin fetur. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.